Da zai same ka a dalilin ƙasarka don ka kare mutuncinka da addininka da iyalanka mai sauƙi ne. Ko da ‘'yan uwanka ne za su zalunce ka, ba za ka yadda ka zalunci ƙasarka ba. Ko za su ha'ince ka, in kai mai hankali ne, ba za ka ha'inci ƙasarka ba. Ba za ka ce tunda ana sata ba kai ma za ka zama ɓarawo. Tunda ana wadaƙa da dukiyar al'umma, kai ma in ka samu mulki za ka yi wadaƙa, za ka rubda ciki. Wannan ba tunani ne na mai hankali ba. Wani yana biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in dhannu alayya kiram. Ƙasata ko ta zalunce ni tana da daraja a gona. Mutane na ko sun mun rowa, ni a gona suna da karamci. Wannan abin shi aka kashe wa ɗan Najeriya, daga shugabanni har talaka. Ba shugabanni ne kaɗai ba sa kishin ƙasa ba, har talaka baya kishin ƙasarsa. Ba za ka gane wannan ba sai idan ana wata zanga-zanga, musamman a irin yankin kaga an je ko wani abu ya faru, gwamnati ta ɓata wa wasu rai, sai a je a yi ta faffasa kayan gwamnati. Kayan gwamnati na al'umma, a yi ta faffasa kayan gwamnati, a faffasa fitilu, a faffasa, a ƙoƙona ofisoshi na gwamnati. In ban da mara kishin ƙasa ba wanda zai yi wannan. Kuɗin ku ne da aka tara aka yi muku aiki da shi, ka zo kana rushewa da hannunka. Wanda kake cewa ya ɓata maka ba shi ne zai cutu ba, kai ne za ka cutu. Idan hanya ce ka lalata ta, kai kake bi da kai da iyayenka, ba wanda ya cutu da wannan. Idan fitilu ne na kan hanya ka lalata su, kai ne za ka zauna cikin duhu. Idan ba an farfado da kishin ƙasa a cikin zukata ba, to irin halin da muke ciki ba za mu fita daga cikinsa. Kishin ƙasa kuma sanin girman haƙƙin Allah da sanin girman haƙƙin amana shi zai sa kishin ƙasa ya farfado daga zukatan. Amma baka san haƙƙin Allah ba, baka san girman amanar da aka ɗora maka ba, to ba za ka yi kishin ƙasarka ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.